Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanku da sake zuwa ajin koyon lissafi. Yau muna so mu fara magana akan fractions, wato za mu ga description na fraction, wato yanayin yadda fraction ɗin yake, yadda za mu gane menene shi kansa fraction ɗin. So daga farko aka ce fraction is part of a whole, wato idan kana da wani cikakken abu, whole shine yana nufin cikakken abu, babu wani gibi a cikinsa. Kamar yanzu idan na zana maka wani cycle haka, so wannan shine cikakken cycle ɗin ba tare da an raba shi ba. Idan na raba tsakiyarsa haka, kaga nan rabi ne, nan ma rabi ne. To nan muna maganan cikakken cycle ɗin ne dukansa, da nan rabin da nan rabin duka a haɗe. So wannan whole ɗin ake magana. Sai aka ce given a fraction of the form a over b. Wannan shine form na kowane fraction da ka sani, zaka ga number ne over wani number. To a nan wajen yanzu sai aka ce where a is a number and b is a number, wato a ɗin nan number ne, b ma number ne. Nan saboda misali muke yi, shi yasa muka yi amfani da letters, amma a examples da muna solve nan gaba za ku ga ana ba da numbers ne. So nan tun da example ne muke bayarwa, so shi yasa muka yi amfani da letters a over b. So aka ce a is a number and b is a number. The number a is called numerator and the number b is called denominator. Wato duk number da yake a nan sama shine numerator, number da yake a nan ƙasa shine denominator. Shine wannan maganar da ake, numerator da denominator. Na sama shine numerator, na ƙasa shine denominator. Sannan kuma aka ce also given a number of the form z whole number a over b called a mixed number. Wato sannan bayan akwai normal fraction mai a over b, sannan kuma akwai mixed number wanda aka sa wani whole number a jikinsa. Z din shine whole part din, sai kuma a over b normal fraction da kuka sani shine mixed number. Ka gan shi na aka ce z is the whole part or z is a whole number, sannan kuma a over b is a fraction. Ga example ɗinsa a nan gurin: 5 whole number 2 over 3. 5 shine whole part ɗin ko kuma whole number ɗin, sannan 2 over 3 kuma shine normal fraction da kuka sani. So wannan shine mixed number. Wannan su ne normal fractions. Idan kuma ka ƙara whole number a jikinsa, kaga ya zama mixed number kenan. So wannan a takaice shine fraction. Part of a whole ɗin da muke magana na fraction ɗin shine, tun da nan mun ce whole ne, complete a fraction ɗin ne anan. Idan ka cire part guda ɗaya, ka cire part ɗaya a nan gurin, ka cire part ɗaya over nawa ne total part ɗin? Kaga part guda biyu ne, kaga over 2 kenan. Wato mun cire kaso ɗaya a cikin kaso biyu. Shine abin da ake nufi da fraction. Wani kaso ne daga cikin cikakken kason abin da ake da shi. Kamar yanzu lemo, idan na baka lemo guda ɗaya, sai ka kasa shi kashi biyu, ka sake kasa shi haka, ya zama kashi hudu. Ɗaya, biyu, uku, hudu. To idan na ce ka cire kashi biyu ko kuma ɗaya, ka cire kashi ɗaya a cikin kashi nawa? Ɗaya, biyu, uku, hudu, a cikin kashi hudu. So wannan shi ake kira da fraction. Ka cire kaso ɗaya daga cikin kaso hudu. Kaga fraction ɗin abin da ka cire a lemon shine kaso ɗaya a cikin kaso hudu. So wannan a takaice dai shine bayani da zamu yi akan fraction. So ku biyo mu a video na gaba, insha Allah za mu ci gaba da lessons namu. Mun gode da kallon bidiyon mu. Kadda ku manta, idan ba ku yi subscribe YouTube channel ɗinmu ba, ku yi at Ajin Koyon Lissafi, sannan ku sharing. Mun gode.